إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, 7 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan huɗu shekara ta 2025, domin kammala karatun littafin dauran littafin Umdatul Mar'a a farfajiyar wannan makaranta na Alfaruk Islamic Academy da ke nan cikin unguwar Dosa a cikin garin Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Wannan shine ita ce ranar mu ta huɗu, kuma insha Allah a yau muke sa ran kammala dauran wannan littafi. Za mu tashi a darasi na 39. Wannan shine darasinmu na 39. Hadisi kuma za mu tashi hadisi na 90 daidai. Hadisinmu na 89 wanda jiya muka karanta na ƙarshe ya yi magana akan abin da ya shafi auren kashe wuta da mata suke yi, ko namijin da ke yi, ko kuma namijin da ake ɗaukan nauyin shi a biya shi ya je ya yi don ya halasta ma wani matar da an riga an sake ta saki uku. Yau za mu tashi takin da malai shine at-tahayilu alal harami la yughayyiru min al-hukmi shay'a. At-tahayul shine dabara akan haram. Mutum ya dabara don mai da wani abun da yake haram ne ya zama kamar halal. Wannan la yughayyiru min al-hukmi shay'a, baya canza hukuncin komai a wurin Allah. Haram sunan shi haram, halal sunansa halal. Ko da an canza mai suna, ko an canza masa salo, ko an yi dabara, ko me aka yi, in dai abu ne da Allah ya haramta, yana nan a matsayin haramcinsa. Malicha na Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, anna rajulan tallaqa imra'atahu thalathan. Lallai wani mutum ya saki matarsa, iyalinsa, saki uku. Kaga ka'ida babu kome har sai ta auri wani mijin da ba shi ba. Fatazawwajat, sai ta je ta auri wani. Fatallaka, sai ya sake ta ba tare da ya sadu da ita ba. Shine ma'anan fatallaka. An gane ko? Miji na biyun da ta aura sai ya sake ta ba tare da mu'amalan aure ya shiga tsakaninsu ba. Fasu'ilan nabi sallallahu alaihi wasallama ta hillu lil awwali, sai aka zo aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to yanzu tunda dai har wance ya biya sadaki, an yi siga, an samu shaidu, an samu waliyi, an samu wakili, kowa ya ji cewa an ɗora aure, ya sake ta, kila ko ganin ta bai taɓa yi ba, ko wuri ɗaya ba su zauna ba, shin ya ta halalta ga na farkon shi ma ya dawo da ita, shi ke ya sake aurenta shi na farkon da ya sake ta? Qala la, sai annabi sallallahu alaihi ce a'a, ba a yin haka, hatta ya zuƙa usailataha kama zaqa al-awwalu, har sai idan ya zamto shi na biyun ya ɗanɗani zumanta, ma'ana ya kwanta da ita, kama zaqa al-awwalu, kamar yadda mu'amalan aure ya shiga tsakaninta da mijin farko. To wannan shi ya fito da hukuncin cewa dabaran cewa a aure mace ɗin ko ba a sadu da ita ba, a sake ta don wani ya aura, wannan haramun ne, yana na matsayin haramun, tunda Allah ta'ala ya sa ka'idan cewa hatta tanki hazaujan ghairahu, to yana nan a haka. Kuma an nikah ɗin da Allah ke nufi a nan shine bayan dukkan na farko auren ya zamto ingantacce a musulunci, hatta tanki hazaujan ghairahu, har sai ta auri wani mijin aure irin na shari'a, ba irin na mutu'a da 'yan shi'a suke ba misali. Sannan kuma hatta tanki hazaujan ghairahu ya shafi nufin na biyun ya aure ta da nufin zai riƙe ta bil ihsan, da kyautatawa, ba da nufin zai rabu da ita ba. Amma in har zai rabu, zai aure ta da nufin zai sake ta don wani ya aure ta, to shine ajiya annabi sallallahu alaihi wasallam ce la'anallahu almuhallili wal muhallala lahu. Allah ya tsine ma mutumin da asalin wato ya halalta zai auri mace dan ya saki, da wanda aka sake masa dan ya aura.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk Allah ya tsine musu albarka. To wannan hatta tankiha zawjan ghayrahu din shi ya haifar da cewa sai ta auri wani mijin wanda yana nufin riƙe ta ba da nufin ya sake ta ba, sannan yana da nufin kyautata mata ba don ya walakanta ta ba. An fahimci maganan ko? Sannan bai aure ta don ya halalta ma wani ba. To shine ana annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan. Ƙarƙashin hadithin malamai sun kawo fa'idoji kamar haka. Na farko shine anna hadda talaq thalath talaqatin la tujawizu har-rajul. Iyakan saki da ake yi wa mace saki uku ne, saki uku ne, baya wuce haka. Ba yin saki ya wuce uku. Yanzu aka ga wasu ma sai ai sakin ya wuce uku, sai ka an ce ai zaman 'ya'yanta take yi a gidan, kuma zaman 'ya'yanta take, amma har ta ƙara haihuwa bayan an sake ta uku. Duk wannan dabbancin yana na a cikin mutane ana yi. In kun tambayi alƙalai za ku sha mamaki. Ka samu alƙali ka tambaye shi, za ku sha mamaki abubuwan da ake yi. Idan saki bai kai uku ba, shine aka ce kar a fitar da su ma daga gidaje, saboda Allah ce la yudri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Zai iya yiwuwa wani abu ya zo ya shiga tausayi ko kaza, ya nadama ko te nadama suna abin nan. A da farkon musulunci ana samun mutumin da sai ya saki mace sau 100 har sau 200. Wani zai fita da safe sai ya saki matar shi, shikenan ba zai ciyar da ita ba, ruwan shi da ita. In ya dawo da dare je yana buƙatar ta, sai ce ya dawo da ita, kuma dole ta dawo. Haka aka rinka yi, haka malaman tafsiri suka kawo. Daga nan da Allah ta'ala ga akwai cutar da mata a cikin al'amarin, sai taka birki, sai ce at-talaqu marratan, saki so biyu ake yi na kome. Fa imsakun bi ma'rufin, ko dai ka riƙe mace da kyautatawa ka mutunta ta, au tasrihun bi ihsan, ko ka rabu da ita, kuma za ka rabu da ita ba a walakance ba, shi ma cikin kyautatawa. Ina fata mun fahimci wannan. To shine nan malamai suka ce na farko dai haddin saki guda uku ne, ba a wuce haka. Na biyu shine mace ba ta halarta ga mijin da ya sake ta saki uku har sai ta auri wani mijin wanda yake ya aure ta, wanda ya aure ta na biyun kuma yana da kwaɗayin aure ba don ya halalta ma na farkon ba, ba don ya halalta ma na farkon ba. Wani sai ce zai baka kuɗi, zai biya ka kaza ka aure ta, amma da Allah kar ya wuce sati 2 ko wata 1 ka sake ta, ni na san da zan shawo kanta ta dawo gidana. Wannan haramun ne. Shine Annabi sallallahu alaihi ya tsine ma da shi wanda ya yadda aka biya shi ya je yayi, ko da biya ko ba da biya ba, ko da da yaddan kansa ne, ko da da dukiyarsa ne ma ba bashi dukiya aka yi ba, da kuma shi wanda aka yasa aka yi masa din. Fa'ida ta uku shine a aure ko da an ɗaura shi irin ɗaurawa da yake ingantacce na halal, to baya yiwuwa ga macen da an riga an sake ta saki uku, dole sai sakin da yake bai kai uku ba. Idan aka saki mace saki uku shikenan komai ya ƙare, har sai ta je wani gidan, inda rabo wani abu ya faru ta dawo, to in babu kuma shikenan. In kana son ta, me yasa dama ka sake ta? In tana son zama gidanka, me yasa ta karambanin rawan kan da ta fita? Ta haka ta je ta ji a jikinta ko kai ka ji a jikinka. Ina fata mun fahimci wannan. Darasi ne gare ta, darasi ne asalin gare ka. Sannan idan saki bai kai uku ba, mace ta bata gama idda ba, kana da ikon maida ta. Idan kuma ta gama idda, yanzu ita ce sarauniyar kanta. In ta ga dama ta aure ka, in ta ga dama ka shiga 'yan takara ta ce ba ta yin ka, wani za ta aura. Amma idan ta aure ka, igiyan baya fa da suke nan na saki suna nan, ɗori za a yi a kansu. Idan akwai saki biyu, to saura saki ɗaya, saura igiya ɗaya. Shi ne gaskiyar magana. Ai abin duk inzari ne, gargaɗi ne da jan kunni na kar a yi. Shi yasa musulunci ke sa waɗannan ƙa'idoji don kada sakin ma ya faru. Shi yasa ya ce fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Allah ya sa mu dace. Fa'ida ta huɗu suka ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi har sai ya ɗanɗani zumanta, suka ce wannan yana nuni zuwa ga cewa anna jima'al mar'ati lahu ladhatun tashbahu ladhatil asl. Kowace mace akwai irin ni'imar da Allah ya yi mata wadda ta yiwu tana da wani ni'ima a yayin da ake jima'i da ita wanda wata ba ta da shi. Wannan babin da yana da nauyi, amma dole a karanta. To da haka nan wannan dai suka ce na da alaka da kowace mace da irin ni'imar da Allah ya mata. Tunda nan sulasa ya kwatanta ta da cewa zuma, zuma ko an san shi da zaki ne da daɗin ɗanɗano. Allah ya datar da mu. Sai na biyar Malamai suka ce anna ladhatal jima'i lahu ta'thirun ala istimrar al-hayati zawjiyya. Hadisi ya nuna cewa idan har ana samun gamsuwa na zamantakewan aure, yana da tasiri ƙwarai da gaske wurin auren ya ɗauge ba tare da ya mutu ba. So da yawa wannan mu'amalan yana kashe aure. A ce me ta rasa ita ko in ba dai kaza, in ni ne wallahi ba zan fita gidan ba. To ba ta samun biyan bukatanta na haihuwa ko gamsuwa da shi. Da Annabi sallallahu alaihi ya ce ya ma'sharal shabab man istata'a minkumul ba'a. Kalman alba'a suka ce na farko shine kosasshen lafiyan da zaka kawar ma mace da sha'awarta, sannan kuma ya zamto na biyu zaka iya haihuwa, saboda manufar aure shine zurriya, ba wai kawai a zauna ta hawa motoci ana sa leshi da gwalagwalai ba, ba shi kaɗai ne manufar aure ba. To shi yasa nan sai aka ce ma'ana gaban na kira ga kada mace ta sakaci da duk abin da za ta gamsar da mijinta a yayin da yake mu'amala na aure da ita. Wannan yana sa mace ta samu karbuwa da shiga a wurin miji da kuma natsar masa da hankali. Yana daga cikin min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Namiji na samun natsuwa da mace idan zamto tana iya gamsar da shi, haka ita ma. Fa'ida ta gaba ita ce ta shida ko? Anna talaqa min az-zawj ath-thani la yahillu al-mar'ati liz-zawj al-awwali illa idha dhaqa ath-thani ladhata jima'iha thumma tarakaha an ragbatin minh. Wannan sakin mace daga miji na biyu ba ta halasta ga mijin farko har sai idan miji na farko din na biyun ya ji daɗin mu'amala da ita, sannan kuma ya rabu da ita. Thumma tarakaha an raghbatin minhu, shi ya sha'awan hakan, ma'ana da nufi ya zamto ya rabu da ita, ba da manufar ya halalta ma mijinta na farko ya aure ta ba. Wannan babi ne mai faɗi, kuma na san kusan dai da abin da ake nema nan mun yi bayani a tafsiri a Ramadan a da muka karanta da maza insha Allah. Hadithi na nawa? 80. Haba ka daɗe, za ki buga mana ribas. Hadisi na 91, malamin sake da cewa kaunu talaqi bi yadir rajuli la ya'ni anna al-abwaba mughliqatun dunaki. Kauni talaqi bi yadir rajul, kasancewan an ba namiji daman shine zai iya sakin mace, la ya'ni, wannan kuma baya nufin cewa annal abwab, cewa dukkan kofofin yanci an rufe su, mughlaqatun an rufe su, dunaki banda ke. Ma'ana dan an ce namiji ke da iko ya saki mace, ba komai da mace wata kamar baiwa a hannun namiji wanda ita ma ba ta da wani yanci a rayuwa ba. Musulunci kullum daidaito yake yi. Akwai wurin da in an zo, mun karanta a baya, inda gaba ɗaya an sauke namiji ƙasa, duk mata ake magana. Namiji bai da yanci, bai da dama, musamman duk abin da zai cutar da mace a addininta ko a lafiyanta ko a muru'anta ko a rayuwarta gaba ɗaya. Misali, mun yi maganar shayarwa a baya ko? An ba mace kusan yanci mafi ƙarfi a shayarwa akan abin da ya shafi, tafi namiji ma yanci a nan. Namiji bai da ta cewa in ya saki mace, dole tunda lafiyarta za ta yi amfani da shi da komai ta shayar, duk da ɗanta ne kuma ta yi ta fi shi son ɗan, amma dole shi zai ciyar da ita, saboda ita za ta shayar masa da ɗa. Yanzu ɗansa ne, shi ne ke da alhakin ɗaukan nauyinsa. Wannan takallufin na wahala na nauyi na shari'a a kansa yake. Wannan mala ya kawo hadisi, ya ce an Ibn Abbasin, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna mar'ata Thabit bin Qais ikhtala'at minhu فجعل النبي صلى الله عليه وسلم عدتها حيضة. An karbo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, anna imra'ata Thabit bin Qais, lallai iyalin Thabit dan Qais, jiya mun faɗi wane ne shi ko shekaran jiya. Thabit dan Qais, Allah ya masa rahama, iyalinsa ikhtala'at, ta nemi khul'i, ma'ana ta maida masa da abin da ya bata na sadaki. Asalin abin da ake maida a khul'i sadaki ne. Idan ita macen ta ga daman ta maida da abin da ya fi sadaki, to ya halasta ga mijin ya amsa, amma abin da yake wajibi sadaki ne, ba abin da ya ɗora a kansa ba. Ina fata mun fahimci wannan. A wancan hadisin da muka karanta na iyalin Thabit din, ai ta faɗi dalilin da ya sa ta nemi hul'in ko? Ta faɗa, in kun yi muraja za ku gani. Ta nemi hul'i akan ta maida masa da sadakinta.
Faja'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam iddataha. Bayan a can hadisin baya mai Annabi sallallahu alaihi ya ce mata? A turdina hadiqatahu, zaki mayar masa da gonansa da ya baki? Hajiya, ya rasa mata ya rasa dukiya kuma ba zai yiwu ba. Ya baki sadaki, akwai gonan miliyan 15, sai ki maida mai har CFO ɗinsa ki bashi. Haka ne ko? Ki maida mai da dukiyarsa da ya baki. Ta ce eh. Annabi sallallahu ya ce to karɓa ka sake ta saki ɗaya. Kun tuna hadisin? To shine a nan kusan wani ɓangare nasa ne. Allah sallallahu alaihi ya ce faja'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam iddataha, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya sa iddanta da za ta yi wanda daga nan sai ta auri wani mijin, haidatan, shine jini ya zo mata sau ɗaya. Malamai ƙarƙashin wannan sun ƙari juna ilimi akan maganganu guda uku akan iddan macen da aka ta hul'i ɗin. Wasu malamai sun ce tsarki uku. Tsarki uku ba jini uku ba ne. Idan aka ce jini uku, daga ran da jini na uku ya zo mata shikenan za a iya ɗora mata aure, tunda ba sharaɗi ba ne sai mace tana cikin tsarki sannan za a aurar da ita. Kun fahimci magana? Su asali iyayenmu a baya ma sun fi aurar da mace lokacin da take cikin jinin al'ada, saboda miji ya samu natsuwar cewa lallai mace ne aka kawo mishi wanda ba ta ɗauke da komai a tare da ita. Iyayenmu suna yi a baya. Ina fata mun fahimci wannan da wannan hikimar. Idan mace ta yi hul'i, masu malaman suka ce jini uku. In an ce jini uku shikenan, idan yau ta ga jini na uku ya zo mata, daga ran da aka sake ta yau ta ƙirga yau jini na uku ya zo, ya halasta a yau a ɗora mata aure da wani. An gane? Wasu malaman suka ce a'a, tsarki uku. Tsarki uku yana ɗaukan cewa ko da jini ya yanke mata, sai ta jinin ko ya zo na ukun sai ya ɗauke, kuma ko ya ɗauke ba za a baya halasta a ɗora mata aure har sai ta yi wanka. Shine tsarkin. Shine tsarkin. Yanda haramun ne a kwanta da mace ko da ta yi tsarki matuƙar ba ta yi wanka ba, haramun ne a ɗora mata aure matuƙar ta yi tsarki in dai ba ta yi wanka ba. Haka wasu malamai suka tafi a kai. Wasu malamai kuma suka ce a'a, iddan nan gaba ɗayansa na hul'i jini ɗaya ne, da jinin ya zo shi kenan. Me yasa? Suka ce ai hikiman da yasa aka ce te iddan shine dan a tabbatar babu cikinsa a tare da ita, kar ta ɗauki ɗan wani ta kai gidan wani. To tun da ko har jini ya zo, to ya nuna cewa mahaifa ya wofanta ba komai a cikin shi. Mu tsaya a kira sallah insha Allah. Da minti nawa za mu tsaya mai sallah? Minti nawa muka samu yanzu? 17. Za mu yin sallah 4 da minti 10 ko da kwata, sai zamto da rabi mun da. Karkashin wannan hadithin malamai sun kawo fa'idoji guda huɗu a taƙaice. Na farko suka ce shine jawazul khul'i lil mar'ati min ar-rajul. A musulunci ya halasta mace idan za ta cutu a addinin ta ko a rayuwarta, ta tabbatar ba ta da mafita, to ta nemi hul'i, ma'ana namiji ya sauƙaƙe mata ta hanyar ta maida masa da sadakinta da ya bata. An fahimci magana? Kenan kaga an buɗe ma namiji, shine taken hadisin, cewa namiji shi aka ba daman ya saki, bai nuna an rufe miki duk wata ƙofa ba. Kenan idan namiji zai zamto mai cutarwa, mai zaluntar mace, wanda musamman a cikin abin da zai faru ta tabbatar cewa in ta ci gaba da zama wuta za ta tafi, to wannan musulunci ya ba ta daman cewa ta yi hul'i, ta nemi sauƙaƙewa daga gare shi. Sannan kuma alƙali ne yake yi. Galibin hul'i ana so ya zamto alƙali ne wanda ya yi, saboda nan da shekara 100 in maganan ta taso hukuma ce za ta yi, ba wai wani mutum wanda a ce ai kawuna ne kafin ya rasu, to yanzu ya rasu kuma ga rigima za a yi. Amma idan kotu ne, ko an canza alkali shari'an tana nan, wani zai ɗauko a yi ta lahiya lau. An fahimci wannan? Yawwa. Na biyu, anna iddatal mukhtali'atu haidatan wahida. A fahimta wannan hadithin shine dukkan macen da aka yi ta hul'i to hailan iddanta jini ɗaya ne, da jini ɗaya zo shi kenan. Maganan dai cewan yanzu za mun faɗa a baya, mace da ta hul'i da wani namiji sai kuma daga baya ta ji tana son shi, shi ba yana son ta, kuma suka fahimci cewa zaman su da junansu shi ya fi alkhairi, to yanzu ya halasta ya sake auren ta karo na biyu. Mun yi a baya, ku je ku yi muraja. Na uku, mun fahimci annal khul'a laysa talaqan, shi khul'i ba saki ba ne, inna ma huwa faskhun, Rabawa ne na auren shari'a ta yi, lalata auren ta yi. Da mughayiratihi ahkamut talaq, saboda shi ya saba ma duk hukunce hukunce na saki da sauran shi. Saki kaga an ce au tasrihun bi ihsan ko? Ko can da Allah ta'ala ya ce wasarrihuhunna sarahan jamila. Shi khul'i kaga tubbi da waɗannan a cikin su. Na huɗu na ƙarshe shine a khul'i yana fitar da mace daga rayuwar aure, mace da ba ta so ta ci gaba da rayuwa a cikin aure ɗin, amma fa macen ta tabbatar da cewa abin da ya raba ta da gidan dalili ne na shari'a, ba na san rai ba. Wasu matan da mazan sun samu karayan arziki sai walakanci, sai baƙaƙen magana. Da idona ni na gani, ba faɗa ma, da idona bi ummi aini na ga matar da a tsakar gida ta rinka zagin mijinta, zagi na walakanci. Wata tsohuwa ta fito a gidan ta daka mata tsawa, ta ce, "Wance baki da hankali ne? Kin san me ake ce ma miji?" Mijin ya fito zai fita, bai ce mata komai ba duk wannan rashin mutuncin da ta yi. Sai da wannan dattijuwar ta yi magana ne ya juyo ya kalli dattijuwan ya ce, "Ƙyale ta, duniya ne." Ya ce, "A baya da nake da shi kun ji tana zagi na? Duk shekarun da muka yi da ku a gidan nan kun taɓa jin ta zage ni sanda nake samu?" Ya ce, "Talauci ne, kuma ba ni na jefa kaina ba. Don haka nan in za ta iya ta zauna, in ba za ta iya ba ta bar gidan." Ya gaba ya ce, "Ni dai ba zan sata in kawo mata abin daban da shi." Ya fita. Sai irin waɗannan matan ƙarshe in ba Allah ya tsare ba mummunan ƙarshe suke, ko kuma Allah ya haɗa su da wanda zai gasa musu aya a hannu har sai sun nadama, ko ba zai amfane su ba. Allah ya kyauta. To wannan shine na farko, ya zamto abin da mace za ta nemi hul'i sanadiyarsa abu ne mashru', musulunci ya yadda, ba ke kina so ba. Ke kina so daban, musulunci yana so daban. To ya zamto musulunci ya yarda ke. An ji ɗaya. Na biyu kuma hul'i yana tasowa ne ta wurin mace banda miji. Namiji ba zai ce ma mace za ki damun da sadaki na ai hul'i ba, a'a, namiji bai da iko a ciki. Shi ma wannan kun ga wani freedom ne da Allah ya ba mata. Hul'i yana zuwa ne kadai ta ɓangaren ita matan. Kun ja imra'atu Thabit bin Qais aka ce, ba shi Thabit din ya zo da kanshi ba, matarsa ce ta zo. Da haka ba a yin hul'i sai idan macen ne ta nema. Shi namijin ba zai ce ai hul'i ba alhalin ita macen ba ta nema haka ba. Wannan yana cikin faɗin ma'ana abin da malaman tafsiri suka kawo. Hadithi na 92, malai ce ihdari alwuqu'a fil a'mali allati tamna'uki min at-tamattu'i bi ra'ihati al-janna wa tudkhiliki an-nar. Allah ya tsare. Ihdari, ki yi taka tsantsan, ki kiyaye, ki ji tsoro. Alwuqu'a, ki wayi gari kin fada, fil a'mal, cikin wasu ayyuka, ki ji tsoron ki fada cikin wasu ayyuka, irin ayyukan da allati tamna'uki, wanda za su hana ki min tamattu'i, har ki a ce kin waye gari, wanda za su hana ki jin daɗi bi ra'ihatil janna, na ƙanshin aljanna. Akwai abun nan kika aikata ko ƙanshin aljanna mutum ba zai ji ba. Wato da khalikin nar, kuma ki ji tsoron fada ma abin da zai shigar da ke gidan wuta. Allah ya mana tsari mu da ku baki ɗaya. Mala ce an Thauban, an karbo daga Thauban. Wane ne Thauban? Maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bararren bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi. Qala, Thauban ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, ayyuma imra'atin, dukkan wata mace, ayyuma imra'atin, bari muku Hausan da wani malamin mu a Zariya ya mana, ya ce ko yar gidan uban waye ko? Annabi sallallahu alaihi ya kawo hadisi ya ce ka'inun man kana, ya ce ko uban waye, yadda Bahaushe ke faɗa. Ayyuma imra'atin ma'ana komun darajar mace, kowace ce ita, duk qualification ɗinta, duk relationship menene, dangantakanta, iliminta, kyanta, kuɗinta, menene nata. Ayyuma imra'atin, kowace ce, ƙarama ce ko babba, mai ilimi ce ko jahila ce, yar babban gida ce ko yar gidan talaka ne, ayyuma imra'atin, kowace ce, in dai mace ce ta shiga ciki. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene zaka ce game da ita? Yace sa'alat zawjaha, duk macen da kowace ce wannan macen ta tambayi mijinta talaƙan, cewa wai ya sake ta, bi ghairi ma ba'sin, ba tare da akwai cutarwa na addini ba, cutarwa wanda shari'a ta yadda cutarwa ne.
Don cutarwan kala biyu ne: akwai cutarwa na son rai ko al'ada, akwai cutarwa na addini. Kun fahimci magana? Shi yasa galibi ina faɗin wannan saboda muso da yawa cutuwan na wanda yake son rai shi yafi yi mana illa, da mazanmu da matanmu, da mazanmu da matanmu, duk shi yafi damun. Za ka ji wata ce ko sallah ba ta ce zai tuba, zai tuba, ai inna Allah ghafurur rahim. Me yasa? Ta ga kuɗi ko ta ga matsayi ko tana hasashen wani abu nan gaba da zai zo. Kun fahimci magana? Ko shi da a ce mishi, kai wani yarinyar ka ko san kaza, ce a'a, ƙuruciya ne, za ta daina. Zai gaya maka wannan, zai gaya maka a ce fa kaza kaza fa, duk fitsarin da aka yi nan fa yanzu ita ne, duk inda ka bi kaza, duk inda ka ji kaza fa kaza ne. Ce ai to ai ka san to abu ko su masu sa hijabin ba Allah san me ke zuciya ba, ka ji munafiki. To ai duk wanda ya bayyana laifi ya shiga bala'i. Wanda ke laifi a ɓoye Allah zai yafe mai, ba wanda ya sai yafe mishi. Amma nan sallallahu ya buga tambari, stamp, ya ce duk mai laifi a sarari, ni annabi ina gaya mai Allah ba zai yafe mai ba. Shi ne abin da ya faɗa, kullu ummati mu'afa illa mujahirin. Dukkan al'ummata Allah yana yafe mata zunubanta, amma annabi sallallahu ya ce banda wanda ya bayyana zunubinsa a fili aka gani, shi kam wannan an cire shi a list ɗin yan gafara. Jama'a, muna tare? To a nan Allah sallallahu ya ce duk mace kowace ce ita ta tambayi mijinta ya sake ta bi ghairi ma ba'sin, a abin da ba cutarwa. Kenan idan akwai cutarwan ba laifi ba ne. Shine maganar hul'i da muka gama ma imra'atu Thabit bin Qais, ta faɗi dalilin, ta faɗi cutarwan, kuma annabi sallallahu alaihi ya ji cutarwan kuma bai mata inkari ba. Ya yadda cewa cutarwa ne, ya yadda cewa ta rayu a wannan gidan tabbas za ta cutu, kuma Allah bai so a cuci mace, sai ba ta dama. To amma idan ba wancan ba ne, kun ga ta faɗa ta ce ban zargin sa ɗabi'unsa ko ban zargin sa a mene, a addininsa. Ta faɗi waɗannan, kuma dama su annan sallallahu ya ce a auri mutum dan su, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Ta ce duk waɗannan bai da matsala. Ta ce ni ɗin ne dai ina tsoron ba zan iya masa ɗa'a ba, don haka wuta ta san za ta shiga. Sai annabi sallallahu ya kalli uzurin ta, ya ga lalle uzuri ne na addini, sai ya ba ta dama. To kenan ashe idan ba wancan cutarwa, shine bi ghairi ma ba'sin, babu cutarwan wanda irin wancan da ta bayar, fa haramun alaiha. Ni annabin Allah ina gaya ma wannan macen kowace ce ita, haramun ne a gare ta ra'ihatul janna, ta ji kanshin aljanna. A wani hadithin ya ce wa inna rihaha, kuma kanshin aljanna, la tujad, wallahi ana jin kanshin aljanna min masirati kaza wa kaza, tafiyan shekara 500, tafiyan shekara 500 ana jin kanshin aljanna kan aje inda take. To don haka dai wannan ba za mu iya gane mai yi da mara yi ba. In kina cikin masu yi sai ki tuban ma Allah, in kuma baki ciki to ki gode ma Allah kin tsira. Amma ina fatan Allah ya sa ba ku cikin su. Akwai fa'idoji da malamai suka kawo har guda tara ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko suka ce hirsul islam ala baqa'i kiyanil usrati wal muhafazati alai. Musulunci ya kwaɗaitu kuma ya kwaɗaitar akan a samu wanzuwan family da kiyaye zamantakewan aure kar ya lalace. Kun ga can an ce miji ya tsara nashi, nan gashi ta mamacin ana taka mata birki. Can namiji aka taka ma birki, aka yi mai dokoki. To yanzu nan kuma gashi ita mamace ana cewa kaza. To me wannan yake nufi? Ana so a zauna lafiya. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ku yi aikin ku, kuma za su ma su yi nasu. Duk wani abun da yake wahala ne da faɗi tashi da tsara mutunci, kai namiji aikin ka ne. Da abun da yake kulawa ne da kai da abun da wahala ka kawo, aikin ta ne. In kai naka te nata, sai a zauna lafiya. An gane ko? To musulunci bai so aurarraki su rinka lalacewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko matsala aka samu tsakanin ma'aurata, ba da an zo a ya raba aure. Ko wancan na Thabit din, ai kaga magana filin jaye, yau da Thabit zai dawo yana son matarsa kuma ta ji ta gamsu za ta dawo, Annabi sallallahu alaihi zai ƙara ɗaura musu aure. Kun fahimci magana? Zai sake ɗaura musu aure, abin da yake ya inganta mun karanta a baya. Na biyu shine mana al-islamu kullu fi'lin yahdimu al-usra wa rattaba ala al-fa'il uqubatan mughallaza ma lam yakun bi sababin mashru'.
Musulunci ya hana duk wani aiki da mutum zai yi ma'aurata, duk wani aiki da ma'aurata za su yi zamto ya rushe family, ya rushe gida. Musulunci ya hana wannan aikin. Sannan duk wani abin da musulunci ya jera cewa duk wanda ya aikata abin da ya rushe gida to yana da uquba mai tsanani, tunda annabi sallallahu alaihi ya ce ba za ta ji kanshin aljanna ba. Me ta yi? Ta rusa gida ne ai. Ta rusa gida, cewa ta yi a sake ta, 'ya'yan su walakanta, mijin ya tozarta, ita ma tana fita ba za a jima ba za ta yi nadama ta tozarta. Shikenan, haka za ka gani abin da ke zuwa ya dawo kenan. To amma da sharaɗi, malam ya kun bi sababin mashru, idan akwai dalili na shari'a to wannan mace ba abin zargi ba ce don ta yi haka, ba za a zage ta ba, ba za a zarge ta ba, ko an zarge ta ita ce mai gaskiya a wurin Allah. Na uku, hurmatu talabul mar'ati lit-talaqi min ghairi sababin shar'i. Haramun ne mace ashe wa ta bai dawo ba. Akara kalla yayan gambo, ai ka toshe mu gaba ɗaya. Ya dawo? Ashe kana da gudu. Lallai training ɗina bai je a banza ba. Yau ma za mu sake fita Murtala Square, ka shirya sai ka ƙona wannan kitsan. Allah ya muku albarka. Na huɗu, annal jannata laha ra'iha. Na uku, hurmatu talabul mar'ati talaq bi ghairi sababin shar'i. Mun fahimci cewa haramun ne mace ta nemi cewa a sake ta inda ba akwai dalili na shari'a musulunci ba. Kada ki haka, ki yi haƙuri. Duk gidan da kika gani na aure haƙuri ne ya gina shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana tafiya, wata mata ta zo ta same shi ta ce da shi, tun fa kana ɗan ƙaramin Umar ɗinka nake ɗaukan ka ungoya ka nake maka wasa, har sai da ka girma ka zama cikakken namiji ake kiranka Umar. Ta ce duk da haka ban gushe ba ina gaba da kai har sai da aka rinka cewa yau kai ne Amirul Muminin. Wani ya daka mata tsace, ke kin san da wa kike magana? Ki rinka faɗa ma shugaban muminai magana irin wannan, ba tunanin kaza. Sai na Umar ya ce kai yi shiru, saurari wannan, ba sa'an yaro ba ce, ba sa'an yaro ba ce. Ko ni a nan za ku iya ganin wata ta shigo ta ce kai Umaru, inda gaji an ce Umaru to duk abin da kuka ga an mun kakku damu, wanda ta riga ta fi ƙarfi na ne. In dai ka ji wata ta ce mun Umaru a nan kuna zaune, to magana ya ƙare. In ta ce tashi a wurin nan, wallahi tashi, cire mic ɗin nan, yin tashi in ba ku wuri. Ta riga ta ci dubu. Saboda har yanzu wanda suka yi min wanka a tsakar gida suna nan a raye. To ya zan yi? Kun fahimci magana? Sai riga sun gama da ni, sai dai girmamawa da biyayya da addu'a. Na alhamdulillah ya dawo. Haramun ne mace ta nema sake ta ba dalili na shari'a ba. Mun ji wannan. Na huɗu, annal jannata laha ra'iha. Lallai mun fahimci aljanna tana da kanshi da ake ji. Ya Allah ka jiyar da mu wannan kanshi. Wa shamma ra'ihatuha min an-na'im alladhi yuhza bihi man yadkhuluha qabla dukhuliha. Sannan jin kanshin aljanna wata ni'ima ce wanda mai rabauta da ita shine wanda zai shige ta a ƙarshe. Duk wanda ya ji kanshinta to a ƙarshe zai shige ta. Duk wanda bai ji kanshinta ba bai da rabo a ciki. Daga cikin wanda suke ganin ɓangaren gida aljanna kan a cire musu rai ma ko da ya mutuwar shahada. Ya Allah ka sa Sheikh Jafar Mahmud Adam da Malam Albani a cikinsu. Na biyar, tuhramul mar'atu allati tatlabu talaq bi ghairi sababin shar'i min shammi ra'ihatil janna. Ana haramta wa dukkan macen da ta nemi mijinta ya sake ta babu wani dalili na shari'ar musulunci, ana haramta mata jin kanshin aljanna. Wannan haramta kuwa huwa tahdidun, tsoratarwa ne mai tsanani ake mata bi adiha na cewa lallai an nisanta ta anil janna fa da shiga aljanna. Waqtirabiha minan nar, kuma wannan tsoratarwan yana tabbatar da cewa tana gab da shiga wuta in bata tuba ba. Allah ya ba su ikon tuba masu yin. Na shida, hurmatul idrar bizawji bi ayyi wajhin min alwujuh. Wa haramun ne mace ta cutar da namiji ta kowace irin fuska.
Saboda duk macen da za ta tada hankali sai an sake ta, mijinta za ka gan shi cikin natsuwa? Ba ka gan shi ba. Muna secondary school, akwai wani malamin mu yana son mu, yana girmama mu, yana tsananin son mu. Wata rana da ya shigo aji ya sa muka kwanta dukkanmu, sai da ya mana bulala sun kai takwas. Ya zane mu sosai zana fa, kuma ba abin da muka yi. Muka dinga mamaki. Yana fita sai wani malami abokin shi ya shigo ya ce, ku yara ne amma za ku gane, matsala ya samu da iyalinsa yanzu kafin ya fito gida. Da haka yau duk abin da ya kuyi haƙuri kawai. Haka ne muka ko dinga yanka tsallan kwaɗon gaya ma. Ya samu practical a cikin rana ɗaya haka muka yi. Daga baya kuma ya zo washe gari bayan kwana 2 sai mana abu ya ta raba mana shi da kanshi. To kaga matsalan wata a gida ita ta zalunce mu ba shi ba. Tunda wannan bulalan kamar ita ta yi mana su. Tunda ba ɗabi'ansa ba ne. Shi yasa in kika tunkuɗa namiji ya je yi wani abu a waje, to ki sani ke ma fa kina da laifi, komisho a ciki. Kina da komisho. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya faɗa ba, duk namijin da ya nemi mace ta bashi kanta taƙi, ya kwana yana fushi da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har asubahi ya fito mala'iku suna tsine mata albarka. Mun ji wannan hadisin. Mun ji hadisin Bilal bin Rabah da ya ce, ya ku mata ku yawaita sadaka, an nuna mun ku dalilan da zai sa ku shiga wuta suna da yawa. Wata ta ce bai ya ja mana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna zagin ƴaƴa, kuna kin ba mazajen ku goyon baya a shimfiɗa, shi yasa za ku je wuta da yawa, sanadiyan da zai sa mata da yawa su je wuta. Kaga wannan ba alkhairi ba ne. Allah ya tsare ku daga faɗa ma wannan bala'i. Na nawa na faɗa? Na shida. Sai na bakwai, talabu talaqi bi ghairi hajatin mulahatun hadaman li islahi zawaj. Mace ta nemi saki daga namiji ba tare da buƙata ba. Kun ga matan Sabit ai akwai buƙata. Abinda ta faɗa game da shi ya nuna cewa duk manufar da ke sa a aure mafi girma ba ta samu. Za ta zauna a gidan har shekarunta su kare ba ta da zuriya. Za ta yi kaza kuma za a wayi gari ba za ta ga girman shi ba, ba za ta iya masa da'a ba. To kaga ai wannan kuma dole ita ma ta shiga tashin hankali da damuwa, wanda musulunci kuma ba zai barta a cikin wannan takunkumin ba. To shine malamai suka kawo wannan. Sai na nawa? Na takwas. Idza kana talabu talaqi bi ghairi sababin shar'i haramun. Idan har ya kasance mace ta nemi saki a bisa dalilin da shari'a ba ta yadda mata ba, aka ce yin hakan haramun ne. Fakadhalika al-ihtiyalu ala zawji li yaqu talaqu haramun mithlahu. Haka nan mace ta miji dabara har sai ta sa ya sake ta, shi ma haramun ne. Kun gane? Wata da baki za ta faɗa, wata da aiki za ta yi, wata aikace za ta dinga gasa ma mijin aya a hannu har sai ta tunzura shi ya ce ya rabu da ita. Wallahi zan ba ku wani labari ba don raina na so ba. Masallaci na fito, wani bawan Allah ya tare ni yana kwalla. Ni na san shi tun muna yara, tun muna ƙananan yara. Su yayyinmu ne, nesa da mu suke, su manya ne ko sanda muke yara da daɗewa. Wannan ya fi shekara kusan 30 da wani abu. Ya ce mun, ka san wance iyalinsa? Na ce ƙwarai. Ya ce shekaranmu 26 da yin aure da ita, ‘ya'yan saƙon da har sun yi aure, amma yanzu halin da nake ciki shine ta matsa sai na sake ta, walakanci daban-daban, saboda wai tsohon saurayinta take so za ta fita ya aure ta. Dan Allah ka ji wani barasa da rashin hankali. Shekara ‘ya'yansu sun kai kusan takwas ko tara, kuma akwai manyan yara a ciki. Yanzu tsohon saurayinta shi ke ziga ta. Ya ce har gidansu sai da ta je ta zagi mahaifiyarsa saboda ta sa ya sake ta. Ta yi mishi wannan. To irin wannan a aikace, mace ta yi abu a aikace da za ta nemi dan miji ya sake ta haramun ne. Rahman, jazakallahu khair. Kun fahimci bayanin? Allah ya kyauta. Waɗannan abubuwan suna faruwa fa, suna faruwa ka'in da na'in, shi yasa dole a yi ta karatu. Na tara, يحق للمرأة أن تطلب الطلاق وتخلع نفسها إذا كان في بقائها مع الزوج ضرر عليها أو على دينها. Haƙƙi ne na mace, musulunci ya bata haƙƙin ta nemi a sake ta ko a yi hul'i, ma'ana ta ba da dukiyar aure a ba ta dama ta fita, idan ya kasance a wanzuwan da za ta yi da mijin akwai cutarwa a gare ta. La darara wala dirar, addini ba cuta ba cutarwa. Idan ya zamto za ta cutu To musulunci ya bata dama. Au ala dini ko zamto addinin ta zai cutu, ba za ta iya ma Allah abin da yake so ba. To wannan an bata wannan haƙƙin, amma dai ta tabbatar wannan shine dalilin. Amma an samu dalilin ta yi haka, to ita ba abin zargi ba ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare. Saura minti 5 ko da kwata za mu tsaya mi sallah insha
Ka ɗauko kisar Sayyidina Umar da Da Khawla da ke
Sai da Umar da wani? Da Khawla, kana so ka ji ne? To za mu haɗu a gaba. Ko da ke kayi gudun gyara makirfon, bari in baka, ba matsala. YYG ya ce na ɗauko maganan Khawla bintu Tha'laba ko wanda Allah ya saukar da faɗin qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Lokacin da ta zo ta ce ma Sayyidina Umar, sahabinka wane, sahabi wane yana nufin zai saki matarsa, kuma mace ce an ce mai addini, mai kamun kai, amma kuma duk da haka shi ya ce zai sake ta, ka je kai masa magana. Sabai suka ce da ita da tabi'an da ke wurin, ke ce kike faɗin kina gaya masa Sayyidina Umar wannan magana, ki natsu. Sai na ce kai ku ba hankali, kun san wace ce wannan? Ita ce wanda Allah ya ji magananta tun daga saman bakwai, sama al'arshi, ya saukar da suratul mujadala. So da haka ba Umar ba, kowa ta gaya ma maganan nan kowa ya saurare ta. Ta ce mishi ka je ka gyara. Kun ga yadda mata suke gyara aure, ba kashe shi ba. Yanzu ita wata zigawa take a kashe auren, wata hasada kadai. Wallahi duk wanda za ta rinka ziga ki akan mijinki, na gaya muku wannan jiya ko shekaran jiya, duk wanda ke ziga ki akan mijinki, ki rinka kallon ita da nata mijin. Da yawan mata suna riƙe mazansu, amma ke sai su tunkuɗa ki, ki je ki bata da naki mijin. Me yasa su ba su bata da nasu ba? Duk abin da ake miki a gida kike jin ba daɗi, su ma akwai abin da ake musu ba daɗi. Me yasa ba su fita daga gidan ba? Me yasa ba su fita ba? Saboda haka kin ga yadda Allah ya miki zuciya ɗaya, ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, an miki zuciya ɗaya, wallahi gidanki ke kaɗai ce. In mata ba ku fahimci wannan karatun ba, za a dinga sa ku, kuma duk shekarunki wata na iya ziga ki. Duk shekarun mutum, ko mace ce kai ko namiji ne, wallahi wani zai ma tasiri ya ziga ka, a ƙarshe sai rayuwar ta lalace. To shine sai na Umar da ya ji wannan maganar nata sai ya ce wane ne? Ta ce wane ne. Ya je same shi har kasuwa, ya ce labari ya zo mun. Kaji adalci na shugabanci, bai ce me yasa kai kaza ba, ya ce labari ya iso mun cewa ga alaƙarka da matarka kuma mumina ce, gashi gashi gashi, amma an ce kana nufin zaka sake ta. Kaga yana so ya bincike, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Shine ya ce abin da aka gaya maka ya amiral muminin gaskiya ne. Ya ce gaskiya tana da wannan, ghaira annani la uhibbuha, sai dai ni a raina na ji yanzu gaskiya son ta ne ba na yi, ta fitan mun a rai ne gaba ɗaya, ban ji ina sha'awan in zauna da ita ba, ba don wani abu ba. Sai na Umar ya gaya masa wata kalma wanda da za a rubuta da ruwan zinariya ba a yi asara ba. Ya ce awa kulla buyutin buniyat alal hub, an gaya maka kowane gida ne da ka gan shi lami lafiya lau akan soyayya gidan yake? Ya ce ai ba dukkan gidaje ne suka gina akan soyayya ba. Akwai gidan da haƙuri ne ya riƙe shi, akwai gidan da tausayi ne ya riƙe shi, akwai gidan da mutunci ya sa aka riƙe. Kun fahimci magana? Ya ce ba dukkan gidaje ba ne da ka gani na aure wai soyayya ne tsura a gidan, ba haka ba ne. Kai bari ku ji, yana daga cikin hikiman da Allah ya ce maza su auri mata fiye da ɗaya, saboda wata alfarma kawai za ka yi mata ta ci arziki a jikinka, shi ne kawai, ba wani abu ba. Me yasa na faɗi wannan? Ba da ka na faɗa ba. Sauda iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsare shi ta ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ji labarin kishin kishin kaman bayani ya zo min kana da nufin zaka rabu da ni. Iyalinsa ne. Ta ce na roƙo alfarma ɗaya, girki dai na bar ma Aisha, amma a banni in mutu gidan annabin Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa mata, ya amsa mata, ya amsa mata. Ko bata koma tana cewa to mai ɗakin gabas dai ta tattara komai da kaza, ta nemi rikici kuma da za a yamutsa gidan, ba ta yi ba. To har yanzu har a tashi kiyama kana cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, kana cewa wa azwajuhu tana ciki, da ta fita ko ta fita. Yanzu duk Qur'anin za a karanta a duniya a sauka sai an faɗe ta, kuma Allah ya bata lada tana kabari. Haƙuri, dattaku, sanin ya kamata, duk suna gina aure. To kuma matsalar shine su waɗannan abubuwan yau da gobe ne suke fito da wasu abubuwa.
Sai yau an yi rikici, an daku, an hau sama, an hautsa ne, an yi ƙasa, an ƙaran, an yi complain ɗin. Ƙarshe duk sai ki gama zagaya ki ga ashe duk complain ɗin can da wancan yawon kai ƙaran da kika yi ma bai da wani amfani, da kin haƙuri duk da an gama da abu. Shi kanshi sai an zo matakin da abin da yake yi in ya isa yi ba ma zai iya ƙara yi ba, ya gama. Duk wani rashin mutunci ya gama ƙurewa, sai dai ya riba ya tuba. Ko ba shi kenan ba, iyakan tsawo dai tsakiyanka. Ba wanda zai taɓa wuce tsakiyan kansa. Duk inda ya gama rashin mutuncin dole dai zai dawo ya rasu na duniya za ta yi mai wa'azi. To ki yi haƙuri. Ni shawaran da nake ba mata, idan Allah ya jarabe ku da mazaje marasa kirki, in kuna da haihuwa ku riƙe 'ya'yanku, ku roki Allah ya musu albarka, za ku gani. Da yawan matan da maza ke musguna musu, arzikinsu a 'ya'yansu yake ba a mazajen ba. Ni dai na yi imani da wannan, ban da aya ban da hadisi, amma na gani a duniya. Na gani. Dan da yawan 'ya'yan da aka musguna musu a kan kaza, ƙarshe sai kaga suke riƙe gidan ma. Kuma suke fito da mutuncin gidan, suke kaza, su Allah su yake zaɓa. Ku yi haƙuri kawai, ku yi haƙuri, wata rana sai labari. Ga su Malam Idris Abdulaziz can yanzu ma ana kabari. Allah ya gafarta mishi. Na yi bi maka abin da kake so ko? To a lokacin yayi.
Kisan ta ƙare.
Ta ƙare a nan ko ba ta ƙare ba? Ba kun san sauran mu kuna kallo, ina ganin ku. Ai wallahi kake tambaye ni mama sai mun gama. Ka ni fa zan ƙara hadisi ko da aje ko da biyar ne a tsaya. Mama kake tambaye ni, ki bari in je da gudu, na ga lokaci na zai ƙure. Hadisi na 90, ai wallahi ki riƙe yau kam. Alhadhru minan nifaqi yastalzimu al-bu'd an al-af'al al-munafiqin. Babban magana. Alhadhru minan nifaq, taka tsantsan daga munafurci. In dai da gaske kina da taka tsantsan daga munafurci, yastalzimu, to in da gaske ne kina taka tsantsan din, to wannan taka tsantsan din yana luzumta miki, yakan sa ki dole ki zama kina da albu'd an al-af'al al-munafiqin, nisanta ayyukan munafikai. Duk wanda da gaske yana tsoron munafurci to baya aiki irin na munafukai din. Saboda haka a kiyaye. Malai ce an Thauban, an karbo hadisi daga Thauban maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu kenan ko, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Qala, nan sallallahu ya ce, al muhtali'atu hunna al munafiqat. Al muhtali'atu, masu neman hul'i ba tare da cutarwa ba. Kun ji ko? Shine ma'anan fi ghairi ma ba'sin din can na wancan hadisin. Annabi sallallahu alaihi ce masu neman hul'i, masu rabu da mazajensu su maida musu sadakinsu ba tare da cutarwa ba, hunnal munafiqat, waɗannan su ne munafukai a cikin mata. Wannan munafurci ta aiki ba ta aƙida ba, ba irin munafurcin da ke dawwamar da mutum a wuta ba zai fita ba. To amma malam, a wai kuturu ya ga mai kyasfi ya ce mene? Da haka muka fara. Ashe idan za a rinka wannan to za a zakewa babban. Wannan munafurcin ba yana nufin munafurci wancan babban munafurci ta aƙida ba. To amma shi yasa malam ya ce taka tsantsan da zaki in dai da gaske ne to ki nisanta. Kenan abin da yake nufi da hadisin nan, in dai da gaske ke ta gari ce to kar ki rinka neman hul'in nan sai in ta kai bango, sai in bayan da kika iya. Ga fa'idoji guda uku a gurguje. Na farko, annan khul'a biduni sababin shar'i nau'un minan nifaqil amali. Mace ta nemi a sake ta ba tare da dalili da musulunci ya gindaya ba, wannan wani nau'i ne na munafurci a aikace. A aikace, musamman su mata an suka ce munafiki, ba wancan babban munafikin suke nufi ba, wanda zai shiga wuta kafin su Fir'auna, wanda yake kudurce kafirci a ran shi alhali yana nuna musulunci a fili. Kun gane ko? Ma'ana dai akwai kafirci, munafurci wanda yake a dunan nifaq, bai kai wancan munafurci babba ba, to shi ake nufi. Amma shi ma dai dukansu zunubi ne. Na biyu, tahdidul mar'ati min an tatluba al-khul'a bi ghairi sabab. Hadisin nan ya tsoratar da mace kar ta kuskura ta nemi khul'i idan ba akwai dalili ba. Kuma kun ga kamar yadda na faɗa, macen da aka ba dama, saboda in aka ce namiji ne to sai zamto an danna mace da yawa, ba ta da yanci. Na uku shine wasful mar'ati al-mukhtali'atu bi ghairi sababin shar'i bin nifaq yadullu ala azmi jurmiha wa shiddati uqubatiha yawm al-qiyamah. Wannan hadisin da ya siffanta macen da ta nemi hul'i ba tare da dalili na shari'a ba, hadisin ya zumto hujja akan girman laifin da mace ta yi da tsananin uquban da Allah zai mata ranar alkiyama.
Da ya nuna cewa Allah zai mata uquba idan ba tuba ta yi ba. Hadithi na 94, Mala ya ce istathmiri kasbaki fi fi'lil ma'ruf. Istathmiri, ki bunƙasa aikinki, shine istathmiri kasbaki, ki bunƙasa aikinki ko ki bunƙasa sana'anki, fi fi'lil ma'ruf, wurin aikata abin da shari'a yake so. Kun ga wannan hadisin da malam zai kawo ya nuna ashe mata suna yin arziki, mata suna yin dukiya, mata suna yin sana'a. Ya halasta a bar su su yi karatu, yana da kyau, ba ma ya halasta ba. Idan mace tana da dama na ilimi, a bata dama ta yi karatu mai zurfi na ƙwarai da kirki, saboda idan mace ta yi karatu al'umma ne asalin suke amfana. Sannan idan mace akwai daman da za ta iya samun wadata na dukiya, kuma an natsu da tarbiyyanta da hankalinta da komai, a bata dama. Sau da galibi dukiya in tana hannun mace an fi cin ribanta. Kun gana na Khadija radiyallahu anha, dukiyanta gashi nan har mu nan muna cin alfarman wannan dukiyar, saboda shi ta bayar addinin ya daga. A wancan lokacin da yawan mutane sun riƙe, annabi sallallahu alaihi ya ce sun hana ni lokacin da ta bani, lokacin da kowa ya hana ni. To da ba ta da shi ba, sai haihuwar guzuma, sai haihuwar guzuma. Amma fa kada in Allah ya baki ki zama mai gori da walakanta miji. Akwai matar da na sani a ganin nan, ta ce ita namiji dan iska ne, haka ta ce, namiji dan iska ne. Tun ne bana wurin ta faɗa, da sai na ce babanki ne lamba ɗaya. Shi ne lamba ɗaya dattijo ko haka ta faɗa. Ta ce ita ba za ta taɓa yin aure ba, ta yi aure ne ta samu matsala. Kuma in ka bi ƙa'idar irin waɗannan matan, galibi su ne matsala. Galibi idanta ya buɗe, ta samu kuɗi fiye da tsammani, ta ce ta ba ɗan shegen, haka ta ce, ba ɗan shegen da yanzu isa wai ta zauna ƙarƙashin shi. Gaskiya ne, ranki ya daɗe, amma za ki zama ƙarƙashin jahannama. Inna jahannama kanat mirsada littagina ma'aba. Kuma kin shiga cikin attagin shine. Haka mala'iku za su ce mata, ɗanɗana ranki ya daɗe, ai ku ne manyan duniya, yau kan za ki gane kuranki. Zuk imana zuk innaka antal azizul karim. Haka mala'iku za su yi ma 'yan wuta. Ba ka ce ka fi ƙarfin shari'a ba? Annan sallallahu ya ce da zai umurci wani ya ma wani sujada, da mace za ta yi ma miji, kin ce dan iska ne, shege ne, ɗanɗana ranki ya daɗe, ai ga shegu nan yau kan sun taru, kina cikin su. Sai ki ma Allah bayani da larabci, da larabci. Kuma haka take mobilizing ɗin mata, tana hure musu kuni. Haka take, tana na Kaduna nan. Eh, ƙwarai da kirki. In kin matsa ma sai in gaya miki inda take ma Fatima. Kira ni za a yi mitin, na ce a ni kun fi ƙarfi na. Shege me shege zai zo ya muku? A shege kuma me zai zo ya muku? Ai ba abin da zai muku. Saboda haka ku kam sai dai wa'azin Allah. Kun bi ƙarfin namu wa'azin ku, mun sallama ku. Kun san mu muna sallama mutane. Wallahi ko da ni ko wa'azi ban musu. Ya fi dacewa Allah ya musu wa'azi, mu ba za mu iya ba, mun gama namu. An gama. A zo a kuran kai daɗe ne, ku je kawai ku jira na Allah. Malam Daura ma ya faɗi wannan magana makamanciyar ce, ya ana iskanci gidan su wani hizba ba ta zo bai ce a ko waɗanda su Allah ne ke hizban ba mu ba, ko kuma talakawa yan uwanmu sai mu murƙushe ku mu raba ku da laifin a duniya, ku je lahira ku je aljanna. Allah ya kara malam Daura lafiya. Bawan Allah duk an tsufar mana da shi tun ka aje ko ina. To me yake faruwa? Malam ya ce ki ribaci a kasuwancinki ko aikinki ko sana'arki. Malam ya ce an Jabir bin Abdullahi, an karɓo daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu ma ne nan ba anhu ba. Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa. An ba mu shawara rinka kashe wutan nan Aminu, kuma na goyi bayan haka, ko za a kashe a bar guda ɗaya sai wannan security light. Malam Malam Sallallahu qala ya ce tulliqat khalati, Jabir da Abdullahi ya ce tulliqat khalati, an saki innata. Inna ita ce yar uwan mahaifiya ko ya ko kanwan mahaifiya. Fa aradat an tajudda nakhlaha, sai ta nufin za ta yanke dabinanta da ta shuka a gidan mijin. Haka wasu suke yi mata. Wata sai da ta bi yarin ɗin gidan gaba ɗaya ta cire da fanka. Wallahi kuma gidan haya ne. Ya ce malam ya zan yi? Na ce ka sa wani kawai kai haƙuri, zafi ne, ka yi mata laifi sai dai ka haƙura. Kun fahimci magana? To kawai sai fa'ara da sai ta nufin an ta judda nakhlaha, sai ta nufin za ta yanke dabinai da ta shishuka a gidan mijin.
Fazajaraha rajulun, sai wani mutum ya yi mata tsawa, ya mata tsawa, an takhruja, ya ce da ɗai kar ki fita, kada ki fita, kar ki kuskura ki yanke dabino har ki fita ki ce za ki siyar da dabino. Kun gane? Dabinon sun yi 'ya'ya ne, sai nufin za ta yanke ta je ta siyar saboda ta amfana ko ta wani abu da kuɗin. Amma an sake ta, kun ga tana mene? Idda. Shi ya nuna cewa ya san hukunci kenan ko? Fa'atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, faqala, sai ta bashi labari, ta ce da shi ga abin da ya faru, wane ya sake ni, zan yanke dabinai na in fita, wan shi ko kanin shi ko kawun shi ko wani dai daga cikin sahabbanka ya min tsawa ce kan in haka. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi ce bala, a'a, ha, ba ka al'amarin yake ba. Fajuddi nakhlaki, je ki yanke dabinanki, je ki yanke, ba laifi ba ne, ni annabi na baki dama sallallahu alaihi wasallam. Fa innaki, domin ke ɗin nan na san ke wace ce, asa, ina fatan cewa idan ma kin yanke dabinan kin siyar, an tasaddaqi, sadaka zaki da kuɗin, dan na san ki akwai ki da sadaka. Allah sarki. Aw taf'ali ma'rufan, ko kuma zaki wani abu ne mai kyau, kila zaki ci a jikinki ko ki wani abu dai wanda shari'a ta yadda da shi, ko ba sadakan ba, ni na san ba za ki je ki liƙi da kuɗin da kika yi ba. Ka san mata, sai ga biki ya zo a ta ba su gudunmuwa, sai ta kukan ba kuɗi a gari, da sun fara rawa sai ka ga sababbin kuɗi na ta fita ana liƙi. Kuma har bashi fa sun ci a wani wurin, ana bai labulai fa ba a gama biya, ana bari mu gama biki, kuma kin je kina liƙi. Hajiya, anya kina da kan gado? Hmm? Babu, babu, ba daidai ba ne. Da yawan mata haka suke wallahi. Da yawa za ka ga abin da ke wajibin, za ka ga ko sun yi shi ba shi suke ba muhimmanci ba, wancan na abu sarki a sha kiɗan shi za ka gani. A daddage masu anko, a ce ai wurin kaza hall ɗin fa bai yi ba, space ɗin bai mun ba, ko za a je a duba na kaza, ni fa variety ban gani ba, mai decoration ɗin nan kun sai yana da shirme, na bikin wancan ma haka ya bata, a nemo na kaza. Kuma wannan decoration ɗin kyalle fa za a sa awa 3 a kwance shi, sai ka ji dubunnan kuɗi na fita. Da za ku ba mu Musa a Mus'ab, da mun fara ginin masallaci. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Miliyoyin kuɗi ake kashewa a aure, kuma in ka kalla duk sai ka ga waɗanda su ne asalin da ke gina abin ba su aka ba priority ba, ba su aka tsaya aka kashe ma kuɗin ba. Wallahi ni da za ku ji shawara na, da wannan kuɗin da kuke bukukuwan ko duk zagin da za a yi miki, ki tattara kuɗin ki ki kulle. Yau fa ya san naki. A ce kalle ta, an fa cewa na ya bata 100,000 kaza contribution, ko hall ɗin kirki ba ta ka an ki a kama. Wallahi ki musu taliya su ci mai rai da spices masu rai, ki dan yanka kaji iyayenki, ki je dan filin gidan ke in kin tashi ki yi ma a damina da sun fara ruwan sama zai zo ya kore su duk su watse. Ya za a yi amarya ki sai mata awaki guda huɗu da bunsuru guda ɗaya a ƙauye. Wallahi in suna da ɗan kauri ki tsallaka can su ɗan New Kadunan nan, ki sai mata ɗan kwatan fili, kullum appreciating yake. Shawara na gaske ma. Haba Amira, ai kuna tashi aure ku nemi shawara na, zan ga matsalan ba za ku nema ba ne. Duk da nake ganin ku da hijabi nan sai dai gani a status. Amma da za ku zo in ba ku shawara in tsara muku biki da an huta. Kuma wallahi da kun ji daɗi. Wallahi da kun ji daɗi. Ai ni nan nake gani na entrepreneur ne na ƙarshe. Kina ɗaga kuɗi zan san da za su haifu. Yadda kika ji zan tilawan Ƙur'ani, wallahi na san da ake neman kuɗi. Shi yasa ƙarya ne? Ba ƙarya ba ne. Ko muallim su gwada musu gani. Duk wanda ke ganin ƙarya ne ya gwada mu. A mu kuɗi suna da zumunci. Kuɗi suna da zumunci. In kana da su suna nemo 'yan uwansu. Abu uku ne. Na farko ya zamto zuciyanka tsarkakakkiya ce. Na biyu experience. Ka wahala, ka karanta, ka yadda ka faɗi. Duk ran da ka tashi ba mai iya zaunar da kai. Na huɗu addu'a da cin halal. In dai kana da waɗannan kakkanci damuwa. Saboda haka wallahi ku rinka yin haka Amira. Ko za ku rinka rage kuɗin nan, ku rinka rage su. Kin ma bata iya kasuwa ba, kai bari ku ji. Kai kawai dai a wuce maganan nan. Amma to idan ba ku misali guda ɗaya practically, kun ga Allah yana sane da mu da iliminsa. Ina muku rantsuwa da Allah, ni yanzu haka da nake muku magana, akwai 'yar yata da aka auras, ni na ba da aurenta.
Da aka kawo sadakinta aka ce gashi, da na ga mata sun shirya biki za su yi, sai na ƙi ba da sadakin. Ai sada an ce fridge ɗinta akwai wani TV plasma, na ce plasma eh. Arewa 24 za ku yi mace niki? Ai tana da TV, wai ai za a yi upgrading ne. TV fa yana da kyau sabo kar, wai babban shi ake so. Na ce a to wannan kuɗin dai in ce ni na ba da auren ta, aka ce to ba zan ba da su ba. To ai akai kaza ba a gama ba, na ce duk mu yi contribution, ai mu iyayenta ne. Zan ba da kaza, ke nawa za ki bayar ke? Haka muka haɗa kuɗin da ake nema ce, amma wannan sadakin a'a. Wallahi har yanzu da nake magana sadakin na hannuna. Da na amsa kuma sai na samu wani abu sai na ƙara a kai, na kira ta na ce na ƙara miki da dubu kaza, da haka yanzu kuɗinki dubu kaza ne. Kuma plan ɗin jira nake in ga in mijin tsayayye ne nagartacce, ta yana za a taimake su, in mugu ne to ko ba za a sai da akuya ta ci danga ba. Wannan kuɗin nata ni na san inda zan juya su in rinka bata abinta tana moransu. Ni dai haka na yadda da shi. Haka ai jiya na fara gaya muku wasu, in ma duk baki iya kasuwar duniya ba, shin baki san da ake sai da gwal ba ne? Ki sai gwal ki gani. In yau kike son kuɗin gwal, yau zai zama kuɗi. Kuma in kika siye shi yau, nan da wata 2 ba za ki sai da shi yanda yake ba. Appreciating yake yi. Gwal yana yi, fili ma yana yi. Fili na wannan. In dai fili kin tabbatar janu ne kaza kaza, ko da wata ne ku haɗa a hankali a fitar da saura a biya su a ije. Duk waɗannan su ne abin da ya kamata ku rinƙa yi, amma an je ana ta buga asharalle ana kaza. Maza, namiji kina ƙara burgewa a wurin shi ga baki jiran shi a wasu abubuwa. Yan wasu abubuwa dai ƙanana naki. Ban ce maza su riƙe hannu don mata na yi su ƙi ba, wannan mugunta ne, zalunci ne, ba mu yadda da shi ba. Amma dai ɗan abin da ke ma ana ɗan contribution a biki, yar ankon wance, wai sai kin jira namiji, ni fa tun farkon wata nake nema ka sai mu a tamfan nan. Haba hajiya, shekaran ki 7 a gida aure baki hankali ba? Ke yanzu har yanzu baki hankali ba? Ke in baki da capital ɗin, ko a majalisi kuna iya yin adashi. Amma ku yi da wadda kuka sani kuka aminta da ita. Kar ku ce malam ya ɗaura adashi wata ta gudu da kuɗi, ba ruwana. Amma kun kai wannan a Mu'az dai kun kai wannan. Tunda shekaran ku nawa muna tare, tun 2008 fa muke tare da ku. 2018 shekara 10. Yanzu mun shekara 17 muna tare da ku. Shekaran mu 17 muna tare. Kuma ƙarshe duk tare za mu mutu mu je aljanna insha Allah. To waɗannan dai ku duba. Kuma daga cikin abin da ku mata ba ku ganewa, 'yan baiwa na nan a cikinku, amma ba ku iya amfana da baiwanku. Wata ta iya kasuwa, wata 'yar boko ce, wata 'yar kaza ce, wata to waɗannan za ku tsuntsunto su ne keys ɗin da za ku buɗe success ɗinku da shi. Wata boko ta iya sosai, in za a yi turanci, ta tsara ma turanci sai ka gudu. To ita a nan ne za a yi amfani da ita. Advertisement komai naku ya zamto standard, ku fitar da shi. Ai akwai packaging ɗin nan kai wallahi dole a bi ka. A kasuwa ba akwai irin packaging ɗin nan kai shi zai haja kai ku zo mu hadisi. Amma dai amma kun dai ji magana na, kun ji magana na. Musamman kuka haifi 'ya'ya mata, duk inda suka kai shekara 9, 10 nan, wallahi ku fara musu lissafi. Ku fara lissafi ku kanku, ya kamata akwai abubuwan da ake tunani. Allah ta'ala ya muku albarka kuma ya datar. Ina nake ne Mikael? Sun kora ni can wani wuri. Eh, ai muna sani, ki haƙuri, za mu yi ba mu wuce ba mu saba ba. Ba mu saba lokaci ba. Bari mu karanta fa'idin sai mu tsaya. Daga cikin fa'idoji na farko malai ce jawazu khurujil mutallaqati naharan liqada'i hawaijiha. Hadisi ya nuna mana cewa ya halasta mace ta wadda aka sake ta ta fita da yini, tunda ai wani ya ganta za ta fita ya daka mata tsawa, ko har ta je ta gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam gashi gashi, ka gashi halasta ta fita din, amma liqawa'i hawaijiha, dan biyan bukatunta. Ba za a ce dan an saki mace kuma ba za ta je wani abu, za ta asibiti, za ta duba iyayenta ba su da lafiya, ce ai tana idda ba za ta fita ba. A'a, iyayenta kam iyayenta ne, tunda ka sake ta za ta duba iyayenta mana. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan sai na biyu, hathul mar'ata ala tasadduq wa fi'lil ma'ruf. Hadisin ya kwadaitar da mace ta yi sadaka, dan ya ce ke na san in kin yanke dabinan nan sadaka zaki, saboda ya san halinta, ko zaki wani abu mai kyau. Waye sa mana turare? Allah ya bashi aljanna. Turare duniya ne.
Da masu shawara a sa turaren? To ni dai wannan turaren kan Allah ya sa ku ji ƙanshin aljannan da aka ce ana ji. Turare duniya ne. Wa filil ma'ruf, sannan kuma an kwadaitar da mace ta rinka aikata abin da shari'a ke so. Na uku shine tawjihil mar'atu li'amalil khairi bi tariqin ghairi mubashir. Ana fuskantar da mace ta aikata abu wanda yake na alkhairi ne ko da ta hanya ta kai tsaye ba. Kun ga ita za ta yanke dabino ne sai ta sadaka da kuɗin. Gashi nan dai ta yi abun alkhairi, duk da ba a zahiri kawai jama'a ta je ta samu ta yi ba, daga gida ne ta yi dabinanta kuma alkhairin ya je ga jama'a. An gane wannan ko? Sai na huɗu shine jawazu amalil mar'ati fi zara'ati duna ikhtilatin bir rijal al ajanib. To ku ji, gashi malam ya kawo wannan, shi ma malamin da ya sharhin wannan littafin ya ce ya halasta mace ta yi aikin noma, ta yi aikin noma. Wannan noman fa akwai organic, yanzu akwai noma na zamani ma da ake a gidanki. Yanzu nan akwai tumatirin da su YYG ne ma duk ba su iya ba suka kashe mun shi a bayan ajin can na sa shi. Da tumatirin na ya tashi sai shekara 1.5 kullum muna da tumatir ɗin da a cefa ne dai ba za mu sai tumatiri ba. Na gansa, abokaina suna da shi nan kusa da kasu, gona ce guda, kuma neman Allah da sai na yi shi. Tumatiri ne a rabin buhu za ki sa shi, wallahi in kika fara siyan shi, siyar da shi ko sai an zo ana nema ana bukin a wurinki. Na'am, kuna da shi ko? Kina yin dankalin Hausa a buhu ba? Ni ma su Abdullah da su Rehana nan duk sun yi munci, sun yi ko yanzu ka shiga gida buhunan na nan, kuma za mu zo karo na biyu za mu ƙara yi. Azzara'a ki yi na gida da na wajen in kin samu amintaccen da zai miki, in za ki shuka hekta 10. Akwai matan da na sani a Yobe State, a Yobe State kadai tana shuka hekta ya fi 10 na shinkafa. Wallahi ka ga bidiyon gonan shinkafanta za ka ɗauka na gwamnati ne. To abin da muke so kenan. Ni fa na gamsu 100% idan mata suna da kuɗi za a huta. Eh, saboda suna da tausayi. In dai mace tana da dukiya to wallahi za a ji daɗin rayuwa. To saboda haka kun ji ya halasta mace ta aikin noma wanda za ta samu, amma da sharaɗi ba za ta cakuɗi da maza wanda zai haifar da zargi da lalacewan aurenta ba. Kada garin gyaran gida a rasa ido. Na biyar shine hufil islamul mar'ata an yakuna ladaiha malun. Musulunci ya kwadaitar da mace zamto tana da kuɗi. Wa yahuthu ala istithmarihi fil amali salih. Ko musulunci ya kwadaitar da mace da ta bunƙasa wannan kuɗin wurin aiki na gari. In so samu ne dukkan ku nan ku zama multimillionaires. Ya eh mana, saboda ba mu da tsoro, musamman matan Mu'az. Matan Mu'az na da kuɗi, kawai muna da kuɗi. Ni na imani da wannan. Duk abin da aka ce a yi za su yi, duk abin da aka ce a yi sai dai ya fi ƙarfinsu. To kaga shikenan ba shikenan ba, mun huta. Duk da ma ba tambayan ku za mu yi ba, nemo namu za mu yi, kakku raina mu. A to ko kuwa muallim da sun yi musu muzurai a zauna lafiya, ba wadda za mu lallaba. Hajiya, duk girman motar ki za mu gasa miki aya, saboda ba ma maula wurin ki, ba mu jiran ki ba mu. In kin ba mu haushi mu kore ki, in kin tuba mu dawo da ki. Ko kuwa eh, mu tarbiyyar malam da kwara ne a wannan babu. Eh, shi an matan gwamna yana koranta a majalisi, kuma wallahi tarbiyyar mu ne, saboda muna da abin da baki da shi. Ko matan shugaban kasa ne ke, wallahi mun fi ki arziki, sai dai ki fi mu kuɗi. Ko ƙarya ne? Tarbiyyar mu'azin kenan. Na shida, mama ta ce ba ya sallah ba, kuma sai na je na tara insha Allah. Istifta'ul mar'ati al'alimi fil mas'alati ta'rudu laha. Ya halasta mace ta nemi fatawa a wurin malami akan wata matsala da ta bijiro mata. Saboda amma malami aka ce ya nuna amintacce ne ko kuma yana da ilimin da zai ba da amsa abin da ake nema. Tun daga ta je ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene hukuncinta da aka yi mata tsawa da kuma dabinon da za ta yanke. Na bakwai, at-tasadduq yakunu bil mali wa bi ghairihi. Sadaka yana ana yin shi da kuɗi da kuma abin da ba kuɗi ba. Saboda ita menene za ta yanke? Dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce me? Na san cewa dai dabinon nan sadaka zaki da shi ko kuma zaki wani abu na alkhairi da shi. Don haka nan a wannan dabinon da ta yi da sauransu dukkaninsu abubuwa ne wanda take yin sadaka da shi ko ta saida. Hadha alhadithu fil mu'taqidi al-mutadid min at-talaqati ath-thalitha. Wannan hadisi an yi togaciya banda matar da aka sake ta saki uku. Ita wannan ya nuna sakin bai kai uku ba, dan da ya kai uku ma ba magana fita ba dace tafiyar ta ne, tunda ba sauran magana. Shine na takwas.
Amma wanda aka yi mata saki saki wanda yake akwai dawowa a ciki, to ita ce ake magana akan wannan. Sai dai idan iddanta ya ƙare, ita ma to za ta iya fita, ba isa a hana ta ba. Saboda mutum yana da dama ya dawo da mace wanda saki ne na dawowa idan bata gama idda ba. In ta gama idda yanzu bai da iko, sai dai ta yi masa alfarma. Ina fata mun fahimci wannan. Sai na ƙarshe, wajibi ne ga macen da aka sake ta saki uku ta zauna a gidan da aka sake ta sai ta gama idda. An gane ko? Wanda aka sake ta saki uku ta zauna ta gama idda, sannan sai ta fita. Allah ya tsare. To wancan mun yi rabi, insha Allah muna yin sallah, sauran ko a gurguje ne sai mu karasa su. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fe mana. Za mu yi sallah insha Allah kai tsaye sai mu dawo. Assalamu alaikum.